Shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya aike da saƙon jaje ga gwamnatin ƙasar Indiya sakamakon haɗarin jiragen ƙasa da ya afku a ƙasar. Gwamnatin jihar Kano ta fara gudanar da aikin rushe wasu gine-gine da aka yi a filayen gwamnatin jihar. Hukumar kashe gobara ta Kano ta tabbatar da mutuwar wani almajiri da ya faɗa cikin wani rafi a Kano. Rundunar sojin Najeriya sun samu nasarar hallaka mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da na ISWAP guda 80 a yayin da wasu kuma suka miƙa wuya. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a ranar Asabar, wata ta kasance 14 ga watan Zulƙada shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Yuni shekarar 2023 miladiya. Yanzu kuma ga cikakkun labaran, sunana Khadija Ahmad Tahir. Shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya aike da saƙon jajantawa ga gwamnatin ƙasar Indiya sakamakon haɗarin jirgin ƙasa wanda ya hallaka fiye da mutane 250 a ƙasar. Hakan na ƙunshe cikin wasu sanarwa da mai taimakawa shugaban ƙasa Tinubu kan yaɗa labarai Abdulaziz Abdulaziz ya fitar. Shugaban na Najeriya ya miƙa saƙon jajen ne ga iyalan waɗanda haɗarin jirgin na ƙasa ya rutsa da su a jihar Odisha ta ƙasar. Bola Tinubu ya sake miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga Firaministan ƙasar Narendra Modi da al'ummar ƙasar da ta Indiya tare da iyalan waɗanda lamarin ya rutsa da su. Haɗarin ya rutsa da jiragen ƙasa guda biyu cike da fasinjoji da kayayyaki a birnin Balasore a jihar Odisha da ke gabashin ƙasar. Sama da mutane 900 ne suka samu raunuka a haɗarin. Haɗarin da ya afku ya kasance ɗaya daga cikin haɗurra mafi muni a tarihin ƙasar. A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta fara gudanar da aikin rushe wasu gine-gine da aka yi a filayen gwamnatin jihar. Babban sakataren yaɗa labaran gwamnatin jihar Sanusi Bature Dawakin Tofa ne ya tabbatar da hakan ta cikin wasu sanarwa da ya fitar. Ya ce gwamnan jihar Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya bayar da umarnin fara rushe gine-ginen wanda ya ce an yi su ba bisa ƙa'ida ba a wasu wurare wanda ya kasance mallakin gwamnatin jihar. Sanarwar ta bayyana cewa an fara aikin rushe guraren ne a safiyar ranar Asabar, inda aka fara da wasu gine-gine da ke filin sukuwa a Kano domin ƙwato filayen da ya kasance mallakin gwamnatin Kano. Gwamnan ya ce za a rushe guraren da aka gina a filayen makarantu da masallatai da filayen wasanni, makabartu da kasuwanni da kuma asibitoci domin tabbatar da tsare-tsare a Kano tare da ƙawata ta da kuma tsare lafiya da dukiyoyin al'ummar jihar. Sanarwar ta buƙaci mazauna Kano da su yi haƙuri kasancewar sabuwar gwamnatin jihar na son tabbatar da ci gaba a jihar. A yayin jawabin rantsuwa kama aiki da gwamnan ya yi, ya baiwa jami'an tsaro izinin ƙwato kadarorin gwamnatin jihar da ya ce tsohuwar gwamnatin Ganduje ta sayar ga wasu mutane a jihar. Sanarwar ta ce a ranar Juma'a gwamnan ya bayar da umarni ga masu gine-gine a filayen da ke bayan sansanonin alhazai na Hajji Camp a jihar da kuma da su gaggauta dakatar da gine-ginen bayan wata ziyara da ya kai wajen. Rundunar 'yan sandan jihar Osun ta kama wani boka mai suna Iseka Ogunkoya bisa zarginsa da kashe wani fasto tare da yin tsafi da shi a lokacin da faston mai suna Kalejaye Ezekiel ya je wajensa neman maganin da zai bashi ƙarfin iko da kuma nuna mu'ujiza. Bayan kama bokan a hanyarsa ta zuwa yankin Iseyin, bokan mai shekaru 48 ya yi iƙirarin aikata ta'asar.
An kama bokan tare da wasu sassan jikin ɗan adam wanda ya ce na faston ne da ya je wajensa neman maganin da zai riƙa nuna mu'ujiza. Jami'an 'yan sanda sun kuma kama bokan ne akan hanyarsa ta zuwa yankin Isoya da ke jihar. Bayan kama bokan mai shekaru 48 ya amsa laifinsa wanda ake tuhumarsa da shi na aikata kisan. A yayin kama bokan an kama shi ne tare da wasu sassan jikin ɗan adam waɗanda ya ce na faston ne wanda kuma zai yi magani da su. Matsafin ya bayyana cewa a lokacin da faston ya je gurinsa yana buƙatar sassan jikin ɗan adam ne domin ya yi tsafi. Bokan ya ƙara cewa faston ya shaida masa cewa yana son ƙarin mu'ujiza ta yadda zai ƙara samun mabiya a cocinsa, wanda hakan ya sanya ya samu damar yin amfani da faston gurin yin tsafi da shi a lokacin. Matsafin ya ce da zuwan limamin majami'ar gurinsa ya bashi wani magani na jiƙo wanda ya sha, inda kuma a nan take barci ya ɗauke shi, wanda hakan ya bashi damar yanke masa yanka shi tare da cire zuciyarsa, kuma ya yi amfani da ita wajen haɗa wani magani. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya, ko karanta labaran mu a matashiya.com, ko kuma ku bayyana min ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Hukumar kashe gobara reshen jihar Kano ta tabbatar da mutuwar wani almajiri mai shekaru 13 bayan ya faɗa cikin wani ruwa a ƙauyen Makogara da ke ƙaramar hukumar Ƙaraye a Kano. Mai magana da yawun hukumar, Saminu Yusuf Abdullahi ne ya tabbatar da hakan a ranar Juma'a, inda ya ce almajirin mai suna Yusuf Magaji ya rasa ransa ne a lokacin da shi da wasu sauran abokansa almajirai suka je wanka a rafi. Ya ce almajiran suna tsaka da wanka ne santsi ya kwashi ɗaya yaron a cikinsu, wanda hakan ya sanya ya faɗa cikin ruwan. Ya ce sun samu kiran gaggawa ne daga malamin makarantarsu, kuma kafin su je mutane sun yi nasarar ɗauko shi. Sai dai bayan kai shi asibitin likitoci suka tabbatar da mutuwar yaron. Saminu Yusuf ya bayyana cewa mutanen gurin sun yi nasarar ceto almajirin a mawuyacin hali, inda suka garzaya da shi zuwa asibitin garin na Ƙaraye, inda kuma likitoci suka tabbatar da mutuwarsa. Saminu Abdullahi ya ce sun miƙa gawar mamacin ga malamin makarantar Nafi'u na Adama domin yi masa sutura. Kakakin ya bayyana cewa almajirin da sauran abokansa sun fita ne daga makarantar Malam Nafi'u na Adama da ke ƙaramar hukumar ta Ƙaraye Saminu ya ce yaran suna tsaka da wanka a gefen rafin ne hakan ta kasance. Masu kallon mu, rundunar sojin Najeriya sun samu nasarar hallaka mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da ISWAP guda 80 yayin da wasu 876 suka miƙa wuya a makonni 2 da suka gabata. Mai magana da yawun rundunar sojin, Manjo Janar Musa Dan Madami ne ya tabbatar da hakan, ya ce sojojin haɗin gwiwa da ke tafkin ƙasar Chadi MNJTF sun hallaka kwamanda da manyan ƙungiyar ISWAP 55 a yankin Arega da ke ƙaramar hukumar Abadam ta jihar Borno. Jami'an sojin sun kuma kashe mayaƙan Boko Haram da na ISWAP 25 tare da ƙwato bindigogi 30 da ƙunshin harsasai, bindiga ƙirar AK-47 guda 12 da gurneti ɗaya da sauran makamansu. Daga cikin mayaƙan akwai iyalan waɗanda suka haɗa da maza 89 da mata 249 da ƙananan yara 538 sun miƙa wuya ga sojojin da sauran jami'an a garuruwa daban-daban da ke jihar. Ƙwararre akan sha'anin tsaro a yankin tafkin ƙasar Chadi, Zagazola Makama, ya bayyana cewa jami'an sun lalata motoci 13 da babura da na'urorin tayar da ƙayar baya da abubuwan fashewa guda biyar mallakin 'yan ta'addan. Janar Ɗan Madami ya ƙara cewa an kashe kwamandojin ƙungiyar da dama a wani sansanin su na a wani sumame na kwanaki 22 wanda ya kasance a ranar 28 ga watan Mayun shekarar 2023 a yankin Harbin Zuma da ke gaɓar tafkin Chadi. Ɗan Madami ya ce daga ranar 18 ga watan Mayu zuwa 1 ga watan Yuni sojoji suka kai wani hari sansani domin fatattakar mayaƙan 'yan bindigan. Daga sansanonin da aka gano a yankunan ƙauyuka da dazuzzuka da tsaunuka Konduga da Abadam a jihar. Sauran sun haɗa da Guzamala da Ingala da Bama da Dikwa da Gubio da Damboa da Jere da Kukawa da kuma Magumeri duk da ke jihar ta Borno. A yayin wani taro ƙarawa juna sani kan ayyukan jami'an soji tare da nasarorin da suka samu wanda rundunar ta shirya a hedkwatar hukumar da ke Maiduguri, ya ce nasarar ta samu ne a ƙoƙarin jami'an sojin na kawo ƙarshen 'yan ta'adda da sauran masu aikata miyagun laifuka a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. A nan kuma wasu 'yan bindiga sun kai wani hari ƙauyen Geti da ke yankin ƙaramar hukumar Abuja Municipal AMAC tare da yin garkuwa da basaraken ƙauyen Mr. Sunday Zakowe a birnin. 'Yan bindigan bayan sun yi garkuwa da basaraken suka haɗa da wani ɗan gidan sarauta Mr. Marcus Gade da wani mazaunin ƙauyen ɗaya. Mazauna ƙauyen sun bayyana cewa 'yan bindiga aƙalla su 10 sun shiga garin ne ɗauke da manyan bindigogi da misalin ƙarfe 11:30 na daren ranar Alhamis. Mazauna ƙauyen sun ƙara da cewa 'yan bindigan sun fara aikata ta'addanci ne tun daga wannan lokaci har zuwa ƙarfe 12:50 na farkon daren ranar Juma'a, inda suka dinga harbin mazauna ƙauyen. Hakimin Geti Mr. Oles Akata ya tabbatar da faruwar lamarin tare da yin kira ga hukumomin tsaro da su kai musu ɗauki sakamakon barazanar da suke fama da ita ta rashin tsaro. Hakimin ya ce makonni 3 da suka gabata masu garkuwa suka yi garkuwa da mutanen garin aƙalla su uku, ciki har da wani Ɗanladi Aliyu wanda har yanzu yana hannunsu. Sannan basaraken ya koka kan cewa rashin kayan aiki ne babban abin da ke ƙara kawo taɓarɓarewar tsaro a yankin nasu. Daga bisani ya buƙaci shugaban ƙaramar hukumar ta AMAC da mahukuntan Abuja da su dube su. Hakimin ya ce duk tsawon lokacin da maharan suka shafe suna aikata ta'addanci a garin babu jami'in tsaron da ya kawo musu ɗauki.
Wani ɗan uwa daga ɗaya daga cikin mutanen da aka yi garkuwa da su ya ce sun tura wa 'yan bindigan kuɗin fansa, amma har kawo yanzu ba su sako su ba. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim da sauran 'yan uwa abokan aiki, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.